Masu fama da larura ta musamman a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya sun jaddada kiran da a samar da wata hukuma mai kula da bukatun masu fama da larura ta musamman a jihar domin magance matsalolin da suke fuskanta wajen samun ayyukan jin daɗin rayuwa da damar tattalin arziki. Ga rahoton Baraka Bashir daga Kanon Dabo.
Amina Madabo mai kimanin shekaru 16 wacce take ajin ƙarshe na sakandare kenan lokacin da take yunkurin zuwa makarantar boko da safe. Rashin keke ya sa sai ta shafe kimanin mintuna 30 a tafiya ƙafa kafin ta isa makaranta.
Ina shan wahala sosai daga gida zuwa makaranta. Ina yin kusan minti 30 kafin in zo makaranta daga gida. Kuma idan na zo sama nake hawa ba a ƙasa ba. Gaskiya ina so a duba mu domin a kawo mana sauƙi.
Shi ma Alhassan Isa Ahmad mai lalurar ido ya ajiye karatunsa na jami'a ne a ajin ƙarshe a sashen koyar da harsunan Najeriya na Jami'ar Bayero ta Kano sakamakon wasu matsaloli, ciki har da na kuɗin makaranta.
Sakamakon wasu dalilai da suka haɗa da financial problem na ya sa cewar na haƙura na aje karatu na tsawon shekara guda, don yanzu aƙalla ma shekarar ta wuce ban kuma samu na ci gaba da karatun ba.
Masu buƙata ta musamman dai sun daɗe suna fama da ƙalubale duk da alƙawuran da 'yan siyasa ke musu a lokacin yaƙin neman zaɓe. Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a jihar Kano, Yarima Suleiman Ibrahim, ya yi kira da gwamnatin jiha da ta cika alkawarinta da ta ɗauka na samar da ma'aikatar kula da masu buƙata ta musamman.
Abin da ke damun mu shine a samar da wannan hukumar na matakin jihar Kano, kuma a ba mu hukumar dama ta ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata.
Mai magana da yawun gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce gwamnati na dab da cika alkawarinta.
Ƙudurorinsa da ya zayyana zai wa al'ummar jihar Kano har da batun masu buƙata ta musamman a cikin wannan kundi da ya gabatar. Da farko, bayan ya shigo gwamnati, ita kanta ma'aikatar mata da walwalar jama'a ya canja mata suna ya zuwa ma'aikatar mata, ƙananan yara da masu buƙata ta musamman, domin fito da buƙatu da kuma karkatar da hankalin wannan ma'aikata ta kasance ta ba da muhimmanci akan tallafawa masu buƙata ta musamman. Akwai maganar ɗaukar aiki. A cikin blueprint ɗin nan dama mai girma gwamna ya magana cewa duk sanda za a ɗauki aiki za a ware wani kasafi. Ya zuwa yanzu an ware kusan mutum 60 da wani abu waɗanda su ne suka cancanta a ba su aiki, sun cike fom a ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kano.
Mai magana da yawun gwamnan ya ce nan ba da jimawa ba za a tabbatar da kafa tare da fara aikin ma'aikatar masu buƙata ta musamman tare da bayyana tanade-tanaden gwamnati ga masu buƙata ta musamman. Ya ce ire-iren matsaloli da damuwa irin ta Malam Alasan da Amina Madabo nan ba da jimawa ba zai zamo tarihi. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.